Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ban Fi Ƙarfinta Ba, na marubuciya Amina Hassan, wacce aka fi sani da Ummu Didat, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda ba kowa a tsakar gidan da yake ginin ƙasa ne da danni. Da sauri ta ɗauko mini kujera 'yar tsugunno ta ajiye mini gindin wani ɗaki. Da ƙyar na zauna, kai da ka kalle ni ka san ba na cikin hayyacina. Ɗakin da yake kusa da inda nake zaune, nan ta shigar mini da kayana. Tana mai fitowa da sauri kuma ta shige ɗan madafar da yake can gefe. Ta hura wutar kara sannan ta ɗora tukunyar ƙasa. Duk ina hango ta, ta hasken farin watan da ya fara ɓullowa. Zaman kujerar fa ya gagare ni, dole na sauka ƙasa ina mai miƙe ƙafafuna. Inda nake zaune ta dawo tana mai jawo kujerar ta kai zaune. Mace ce wadda za mu iya kiranta da matashiya duk da ta girme mini sosai sai dai ba za ta haife ni ba. Duk da a lokacin kallo ɗaya za ka yi mata ka fahimci tsantsar halin babu da ke tattare da ita. Sannu baiwar Allah, ni sai nake ganin ma kamar naƙuda kika fara a tsaitsaye, ga shi kuma ba 'yan uwanki kusa. Ko dai Delu unguwar zoma zan kira ta duba ko haihuwar ce. Girgiza mata kai na shiga yi, a'a Adda, ba ma sai an kira ta ba. Cikin nan ya fi shekara haka ina fama da shi. Katse ni ta yi cikin firgita da kaɗuwa. Ke baiwar Allah, kin san me kike cewa kuwa? Katse ta ni ma na yi ta hanyar ɗaga mata kai, shiru tai tana mai sake kalle ni tsaf. Sai kuma ta nisa tana mai faɗin bari dai malam ya shigo to, mu ji idan da wani taimako da zai iya baki. Kenan cikin kwantawa ya yi? Ikon Allah. Tana gama faɗin haka ta tashi ta shige madafar tana ta aikace-aikacenta cikin ɗan hasken wata. Har kai lokacin da ta gama girki, tuwo ne ta girka da miyar kuka. Nan ta zuba mana muka ci tana ɗan yi min fira jefi-jefi har take tambaya ta inda na nufa. Ganin na yi mata shiru ne ya sanya sai kuma jikinta ya yi sanyi. Kada fa a ce ta yi gangancin jawo ni gidanta ba tare da ta san ko ni ɗin wace ce ba. Muna tsaka da cin abincin ne malam ɗin ya shigo bisa ɗan keken shi. Shi ma ba tsoho ba ne kamar yadda na zata, don a lokacin ba zai haura shekara 40 ba. Jiki na rawa ta tsame hannunta tana mai miƙewa take mashi sannu da zuwa. Kun san mutanen da, har ƙasa ta duƙa tana gaishe shi. Sannan ta wuce kai tsaye cikin ɗaki ta ɗauko kofin silba mai kyau ta ɗibar mishi ruwa a randa. Ta kai mishi ɗaki. Duk da ya kula da wata zaune sai bai yi mata maganar ba har sai da suka shiga ɗaki. Tare numfashin shi tai da cewa yauwa malam, dama bari ne ka sha ruwan sannan. Nan ta kwashe duk yanda muka yi har zamana a gidan ta faɗa mishi. Cikin tausayawa ya ce mata ta gyara min ɗakin in kwana zuwa safe zai ji ko ni ɗin wace ce da kuma cikin da ke jikina. Nan ta dawo ta iske ni zaune, ni ma na kasa ci gaba da cin abincin na tsame hannuna. Har na siɗe shi tas na rabka uban tagumi. Ba sai na faɗi abin da ke damuna ba, tunda duk wanda ya ji labarina ya san ina da dalilin damuwar. Ta so ta fahimci wani abin amma sai ta share ta shiga ɗakin tana mai gyara min tare da umartata da in shiga ciki in yi sallah sannan na kwanta. In taƙaice muku dai daren ranar ban samu rantsawa ko ɗaya ba, tun da safe sai ga ta ɗauke da ƙwarya da ruwan ciki. Miƙo min tai tana mai shaida min ruwan addu'a ne in ji malam. Cikin ɗan sakin fuska na amsa ina mai godiya haɗi da gaishe ta. Tana gama amshewa ta fice tana mai shaida min cewa lallai in tabbatar na shanye ruwan duka. Gari na ƙarasa wayewa duka sai ga ta ɗauke da kunun tsamiya da ƙosai mai zafi ta shigo da shi. Shi ma ban ƙi ci ba saboda yadda nake jin yanayin jikin nawa da yunwa. Duk da ciwon marar ya bari sai dai juyin da cikin ke ta yi. Abin mamaki duka yinin ranar wannan matar bata tambaye ni komai game da ni ba. Haka bata sake min maganar tafiya ba. Ashe wai sun yi magana da malam mijinta ya ce su ɗaga min ƙafa duba da yanayin da nake ciki. Haka kuwa aka yi, na share kusan sati a gidan mutane masu girma da daraja sosai. Saboda a zamana da su ban ga wani abu da ya ci karo da addini ba ko kuma su yi abin da zai dagula min lissafi. Ita matar mai suna Hajja ce ma ke yawan lallashina duk lokacin da ta kula na faɗa komar tunani. Ya zuwa yanzu har na ɗan saki jiki da su daga ita har malam ɗin da nake mishi kallon kamar mahaifina. Duk da na lura kamar Allah bai ba su haihuwa ba ne su, shi ya sa suke murna da ɗokin cikin da ke jikina. Duk da ba su san asalin cikin ba. Abinka da ƙauye sai ga shi raɗe-raɗi na yawo a ƙauyen cewa Wai ni 'yar uwar matar malam ɗin ce, na je na yo ciki, shi ne na zo nan zan haihu. A kan hakan har mai gari sai da ya sanya aka kira malam, sai dai ban san yadda suka yi ba. Ni dai kullum kuka, ba ci ba sha, duk na rame na ƙanjame. Su malam ɗin ne ke saka ni gaba da lallashi da komai, har yanzu cikinsu babu wanda ya tada mini wata magana. A haka aka samu gulmace-gulmace ya sauƙi, babu inda nake zuwa, kullum ina gida. Sai dai nakan ɗan taya Hajji aikace-aikacen gida duk da ba wai sabawa ne ba. Amma ina ƙoƙartawa a hakan ina yi. Kasancewar babu abin da ban iya ba tunda ni ke girka ma Muhammadu abinci da hannuna lokacin da yana raye. Har yake yaba mini kullum. Wai ga ni gimbiya amma abin duniya bai dame ni ba. Shi bai taɓa ganin gimbiya irina ba. Nakan yi mamaki in ce mishi ai aljanna nake so. Ita kuma aikin ladar mace ga miji ba ruwanta da sarauta. Yakan yi dariya shi ma ya rungume ni ya shiga taya ni aikin. A haka rayuwar cikin sashinmu take gudana. Allah sarki. Ashe shi ɗin Allah ya yi ba mai yawan kwana ba ne. Sun kashe min shi, sun kashe shi ya bar duniya. Ya bar su su ci abin da za su ci a ciki. Duk lokacin da na yi irin wannan tunanin sai dai Hajja ta ga ina kuka. Da ƙyar take samu ta lallashe ni. Sai da na gaji da ɓoye-ɓoye sannan na ɗan shaida musu malam ɗin halin da nake ciki. Amma na ɓoye musu ni ɗin wace ce da kuma su wane ne iyayena. Hakan ce ta sanya su ƙara tausaya min tare da alƙawarin zama da ni har sai komai ya kwaranye. Ranar wata Lahadi ina cikin bacci sai na ji kamar an tsunkule ni. Firgigit na na tashi. Sai ciwo kuma ya ce min salamu alaikum. Nishi da murƙususun da Hajja ta jiyo ne ya sanya ta fitowa da sauri, ai ko sai ta tarar da ni ba yanda nake ba. Da sauri ta zari hijab cikin dare ta je ta kira Delu unguwar zoma saboda ta ga alamun haihuwa ce. Na sha wahala sosai kafin in haifo yaro na santalele namiji, murna kamar me. Can kuma sai ga mace ta biyo baya, wato Suhan. An sha murna sosai inda aka gyara ni, yara kyawawa da su kamar su suka yi kansu. Sai dai namijin ba shi da lafiya sosai, ko numfashi da ƙyar yake yi. Kafin gari ya waye yaron ya koma, nan aka gyara shi gami da shirya shi, zuwa safiya aka binne shi a can gefen gidan. Saboda irin kukan da nake yi ya ɗaga ma kowa hankali. Tun da na haihu ban yi shiru ba, ga shi dai na haihu lafiya amma sai komai ya dawo min sabo. Ni gimbiya ni ce da haihuwa irin ta marasa galihu. Ga shi yau na haihu ba gaban mai babban ɗaki ba. Muhammadu baya raye haka kuma Abbana bai ga yaran ba. Duk wani abu da ake yi wa mai jego sun yi mini shi, sai dai godiya tsakanina da mutanen nan. Mutane dai shigowa suke barka, duk da wasu da biyu suke zuwa suna ganina da jaririyar da ta rage min. Haka aka yi taron suna inda ni da kaina na zaɓa ma yarinyar suna mai babban ɗaki, na cika ma Muhammadu burin shi da wasiyar da ya bar mini. Yarinya ta ci suna Hauwa'u, sunan mamana, kuma sunan mai babban ɗaki kenan. Dalilin da hakan ne ya sanya nake mata laƙabi da Suhana ko kuma in ce mamana. Haka rayuwarmu ta ci gaba da gungurawa, yau fari gobe baƙi, dole na fara 'yan aikace-aikace. Saboda in samu abin da zan kula da rayuwar yarinyata. Abin tausayi sai ga Gimbiya da Surfau da kau da kuma wankau. Hakan bai dame ni ba saboda har ga Allah na san hakan ya fiye min in zauna in yi rayuwa a inda yake da haɗari. Allah ya sanya min ƙaunar yarinyar sosai a raina, ga shi ta taso da kyau da wayo sosai. Kowa so yake ya ɗauke ta ya yi mata wasa. Ta saba da malam kamar shi ne mahaifinta. Wata rana ina wankin da aka kawo mana, Hajja na madafa tana tuƙa tuwon dare. Suhana da malam na zaune a ƙarƙashin wata 'yar baranda da take ƙofar ɗakin malam. Sauraron rediyon malam ɗin yake yi abin shi wanda ya zame mishi al'ada akai-akai, yana yi ma mamana wasa. Ita kuwa sai ɓangale dariyarta take ta faman yi. Kwatsam sai na ji ana sanarwar rasuwar mahaifina. Salati na ji malam ya sauke yana mai tafa hannaye. Kasa ci gaba da wankin ne. Na zare hannuna ina mai miƙewa na isa inda malam yake zaune shi da Suhana. Ita ma Hajja da sauri ta fito jin salatin malam ɗin. Malam, lafiya kuwa? Me ya faru? Wane ne ya mutu? Cewar Hajja da take goge hannayenta jikin zanin da take ɗaure da shi. Bawan Allah. Allah kenan, sa'i ya yi. Ina sarkin da nake baki labarin cewar ɗiyarsa ta ɓata, wadda na taɓa shaida miki cewa an sanya cigiyar yarinyar tare da kyautar maƙudan kuɗi ga duk wanda ya gano ta. To ai shi ne tun lokacin sarki bai da lafiya, sai an kwantar sai an tayar.
Kin ga dai har yanzu ba a ga yarinyar ba, ga shi har ajali ya cin mashi. Allah ya ji ƙan adalin sarki ya gafarta mishi. Haƙiƙa an yi rashi sosai, sai dai mu ce Allah ya kyautata makwanci. Ai ban ƙarasa jin abin da malam ke faɗa ba sai dai suka ga kawai na sulale ƙasa a sume. Sai kuma suka yo kaina a sukwane inda Hajjo ta shiga girgiza ni tana kiran sunana. Maryama, Maryama ki tashi, subhanallahi. Me yake faruwa ne malam? Da ma baka faɗi wannan tashin hankalin a gabanta ba. Ka ga Maryama mutum ce mai rauni, na tabbata tausayi ne ya kama ta. Saki na tai tana mai rugawa randa ta kamfato ruwa a kofin silba ta zo ta miƙa wa malam suka shiga shafa min. Wata nannauyar ajiyar zuciya na sauke sai kuma na saki kuka mai haɗe da sauti da kururuwa. Ina ta surutai marasa kan gado. Ba su fahimci komai ba haka kuma ba su tsinci ko kalma ɗaya da nake faɗa ba. Hajjo ta janye ni zuwa cikin baranda kan shimfiɗa. Malam ya shiga yi mini firfita da maficin da malam ya miƙo mata. Har yanzu hankalinsa a tashe yake sosai. In taƙaice muku kusan kwana na yi kamar na zare na haukace. Sai in yi kuka sai in yi dariya. Abin duniya duk ya bi ya damu su malam sai tofi malam ke min a ruwa. Hajjo na ɗura mani wani kuma a shafa min. Haka muka kwana muka yini ko nono na ƙi ba mama. Mama na juyin duniya na hana ta. Haushinta ma nake ji sai faɗi nake. Me yasa na zaɓi farin ciki na rayuwata? Me yasa na zaɓi farin ciki na? Rayuwata ta ɗiyata na yi wa sarere da mahaifina. Ta dalilina ya mutu ni ce na kashe shi baƙin cikina ne. Ba su dai fahimta ba duk sun ɗauka tsabar ruɗewa ne har Hajjo ke cewa wai ko dai iska ne suka kama ni. Malam ne ya kwaɓe ta da cewa ba wata iska ba na son jaye-jaye. Bahijja kawai ki taya ni mu yi mata addu'a. Cikin ikon Allah washegari na samu sauƙi sosai sai dai kuka da nake ta rizga. Ina haɗa kayana nake cewa ni tafiya zan yi. Sun yi lallashin duniyar nan wanda ba za su fahimci me nake nufi ba. Har yanzu ni kuma zuciyata ba ta aminta da in shaida musu me ke faruwa ba. Da ƙyar suka shawo kaina na zauna ni ma na yi tunanin zaman ne saboda kada in koma su gani da ɗiya kuma. Su halaka mana rayuwa. An yi biyu babu kenan ga shi sun yi sanadiyyar mutuwar mijina, ubana kuma sun yi sanadiyyar mutuwata da ta ɗiyata. Ɗaya tilo da na mallaka tare da Muhammadu. Addu'a sosai na dinga yi ma mahaifina kullum ina ganin mutuwar shi kamar sanadina ne. Sai dai ba yanda za a yi na kuma dosar masarautar tamu. Musamman ma yanzu da na san burin Waziri dab yake da cika. Wato na hawa karagar mulkin mahaifina. Wanda yake yanzu mallakina, mallakin Muhammadu da yanzu ya riga da ya gushe. Wata zuciyar na tunzura ni gami da ƙarfafa mini gwiwa amma wata na kwaɓata a kan in ƙyale musu kowane irin mulki ne a duniya ake barin shi. Ga shi yanzu mahaifina ya tafi ya bar su. An yi kusan wata muna haka kullum tsakanina da Malam da Hajjo nasiha ce da kuma ƙarfafa gwiwa duk da har yanzu ba su san me ke faruwa ba. Wata rana da asuba na fito na shiga bayan gida saboda in kama ruwan alwala. Sai na ga kamar mutum ya gitta cikin hasken farin wata. Da sauri na fito ina mai komawa ɗaki inda mamana take kwance. Sai na tadda ta tana ta kuka sosai kuma ba a inda na ajiye ta take ba. Bayan na fita na bar ta ne tana bacci da aci-balbal ɗin da ke hannuna na haska. Ban ga komai ba baya ga canjin wurin da na iske ta. Sai ban kawo ma raina komai ba saboda yanzu tana rarrafe ne. Sai na yi tunanin rarrafowa ta yi da bata gan ni ba. Ga shi cikin duhu haka na lallashe ta na koma na yi alwala na zo na tada sallah. Ban faɗa ma kowa ba kuma aka ci gaba da yin hakan har kusan kwana 3. Ran nan sai na ce sai na ga me yake faruwa. Ina shiga bayan gida sai na kashe fitilar na yi sanda. Na fito na nufi ɗakin. Garjejen ƙato na ci karo da shi. Ya fito hannun shi ɗauke da mamana ya toshe mata baki sosai. Ko kukan da take yi ma ba a ji. Yana ganina sai ya sake ta ta faɗi ƙasa ya bangaje ni har na faɗi ni ma ya ruga da gudu. Kukan da ta saki ne ya ja hankalin su malam suka fito su ma a ruɗe. Tadda ni suka yi a yashe ƙasa ina ta ƙoƙarin tashi na ɗauko mamana. Da gudu Hajjo ta ƙaraso tana mai ɗaga ni yayin da malam ya ɗauko mamana. Lafiya kuwa Maryama? Ko faɗuwa kika yi? Me yasa kike fitowa da ita a daidai wannan lokacin? Hajjo ɗin ta faɗa tana mai dudduba jikina da ‘yar aci-balbal ɗin da ke hannunta. Gyaɗa mata kai kawai na yi zuciyata sai a zazzalata take yi kamar za ta tsago ƙirjina ta fito.
Na tsorata sosai, kenan sun gano inda nake zaune? To ta yaya? Sun gano ina raye kenan? Sun gano na haihu kenan? To ta yaya? Malam ne ya miƙo min mamana ɗin yana mai cewa ki dinga kula da ita sosai Maryama. Ki daina barinta tana kuka irin hakan. Da to na bi shi ina mai karɓar ta na shige da ita ɗakin. Yayin da shi malam ya wuce yin alwala, Hajja kuma ta shige madafa. Ai ina shiga sai na hau tattara kayanmu, dole ne in bar garin nan. Dole in tsira da rayuwata. Waɗannan mutanen ba za su taɓa bari na in zauna lafiya ba. Na bar musu komai da komai, yanzu na kula rayuwar tawa kawai suke nema. Sai da na tattara komai sannan na adana shi, cikin ikon Allah kuma Hajja ba ta shiga ɗakin ba balle ta ga kayan da na haɗa. Ina jiran dare ya rufa in ci gaba. Tare muka ci tuwon dare muna ta fira, na yi ƙoƙarin sakin jikina ne a ranar saboda kada su fahimci wani abin. Amma Allah ne kaɗai ya san yadda nake ji a cikin zuciyata. Har muka yi sallama na shige ɗaki ina kallon su Hajjo da tausayawa saboda yadda suka ƙwallafa rai ga Hauwa'u. Komai su ce Mai Jidda. Ƙarfe 12n dare ma ba ta yi ba, na goya mamana na saɓi kayana wanda dama ba wani yawa ne da su ba. Na fice daga gidan, tafiya nake sosai. Inda Allah ya taimake ni ma mamana ba ta tashi ba, har yanzu bacci take yi. Ni ce ban isa hanya ba sai da safiya tantagarya. Fuska ta lulluɓe da niƙaf. Hakan ya sanya ba kowa ne ya shaida ni ba har na tari mota. Ban san ina ta nufa ba, ni dai kawai na shige. Kada ma a biyo sahuna a cin mani. Sai daga baya na kula, wai ashe garin Abuja ne muka nufa. Ikon Allah kenan, ga shi ban san ina zan dosa ba, tunda ban taɓa zuwa garin ba. Hawaye kuma sai ambaliya suke mani ina gogewa ta cikin hijab. Idan mamana ta motsa sai in ba ta nono ta sha. Ga yunwa da nake fama da ita. Ga yunwa da nake fama da ita, ga shi ba wani isasshen kuɗi gare ni ba. Har muka sauka a tasha inda kowa zai kama gaban shi. Allah ma ya sa na harhaɗa kuɗin motar da ƙyar na biya. Duk da haka sai da wani bawan Allah ya cikasa mini. Yadda na kula, gari ne wanda zan iya kiran shi da kowa harkar gaban shi yake. Gari ne wanda zan iya kiran shi da kowa harkar gaban shi kawai yake yi, saboda haka babu ma wanda ya damu da ni ko sha'anina. Abin da zan ci ma sai da na yi kamar bara sannan na samu na ci. Na lallaɓa na ba mamana. Haka na naushi hanya a ƙasa, jami'an tsaron da nake haɗuwa da su ne dole ta sanya na yaye lulluɓin fuskata. Lokacin akwai ƙarancin rashin gaskiya, hakan ya sanya ba a damu sosai da ni ba. Yanke shawara na ta shiga gida-gida neman aiki, wani gidan ma daga waje mai gadi zai ce min ba a buƙata. Na yi nisa sosai a tafiya har dare ya cin mani, ga yunwa ga gajiya ga mamana. Sai kuka take mini, ita ma yunwar take ji. Nonon babu ruwa sai dai ta yi ta ja haka nan. Gidan da na yanke shawarar daga shi zan haƙura in ban samu ba. Babban gida ne na ji da gani sosai a yanda na kula. Mai gadin na da sauƙin hali tunda a tausashe ya yi mini magana cewa masu gidan ma ba sa nan amma sun kusa dawowa. Zan iya zama idan sun iso sai in musu magana. Gefe daga ciki na samu na zauna, shi ne har ya bani wani ɗan buzu nashi na shimfiɗa wa mamana. Sannan ya bani abincin shi da bai ci ba. Na ci na ba mamana, sannan ne fa na yi sallah gami da addu'o'ina sosai tare da nema wa mahaifina gafara haɗi da neman tsari daga dukkan azzalumai. Saboda gajiya da na yi sosai a haka na dunƙule na kwanta bisa ɗan buzun da ya ara mini. Ni da mamana har barci ya fara kwasata ne. Sai kuma na ji ƙarar hon na mota. Ai ko zumbur na yi na miƙe zaune duk da ina ta cikin gidan ne wanda zan iya kiran shi da aljannar duniya. Dab da ni motar ta yi fakin, hakan ya sanya ni ɗauke mamana. Na tashi da gudu sai na ga kamar motar za ta take mu ne. Saboda da alama matuƙin motar bai san da wanzuwata a gurin ba. Duba da yanayin wurin bai kyautu a ce mutum na zaune a wurin ba. Su biyu ne suka fito daga motar sai yaransu guda uku. Matar tana saɓe da cikon na huɗun a kafaɗarta, da gani dai su ne mamallakin tangamemen gidan. Ƙarar da na yi ce ta ja hankalinsu su duka, da sauri Alhajin ya iso inda nake tsaye, ƙanƙame da mamana a hannu. Tsabar firgita duk na ƙanƙame Suhan kamar za a ƙwace min ita. Subhanallahi, wai baiwar Allah, lafiya kuwa? Ba a dai taka ki ba ko? Abin da Alhajin ya ce min kenan cikin sakewa da tsantsar kulawa.
Ba kowa ba ne sai Alhaji Mustapha Ɗanbulan tare da matar tashi Hajiya Kubra, ɗiya ga Alhaji Nura, wato Alhaji Ibrahim. Wanda idan ba ku manta ba ni ban san ta ba, haka ita ma ba ta san ni ba. Sai yaransa Nafisa da Al'amin, sai Saudat tana goyon Nihal a lokacin wanda za ta iya kai shekara 1 ma. Dukkansu idanu suka zuba min suna sauraron abin da zan ce, kasa ba shi amsa ne. Sai dai girgiza mashi kai da na hau yi. Ƙwalla na shatata a idanuna saboda saura kaɗan direba ɗin ya taka mu. Shi kuwa direban sai bani haƙuri yake yi. Hannu Alhajin ya kai da niyyar amsar mama na, Hajiya Kubra ta dakatar da shi ta hanyar cewa, "Haba Alhaji, wace ce nan wai da kake ƙoƙarin amsar mata yarinya? Me ta zo yi a nan ne ma? Me ya kawo ta?" Maganar Kubra ta yi tasiri wajen Alhajin, saboda haka ne ya sauke hannun shi ƙasa. Yana mai zuba min idanu ya ji me zan ce. Cikin in'ina na shiga cewa dama aiki na zo a taimaka min da shi don Allah. Aiki? Wane irin aiki kuma haka? Cewar Hajiya Kubra da take can daga baya. Sai har yanzu ba zan iya shaida fuskarta ba, haka ita ma. Wanke-wanke, shara ko wanki da guga, insha Allahu duk wanda ya samu zan yi, Hajiya. Da sauri ta dakatar da ni ta hanyar cewa a'a, ba mu da shi. Ba ma buƙata, gaskiya muna da ma'aikata kuma sun ishe mu haka nan. Mu da ba ma zaune muke ba dindindin. Alhaji Mustapha ne ya dakatar da ita ta hanyar ce mata a'a Kubra, bar ta dai. Kai Nuhu, zo ka kira mini Talatu. Ya faɗa yana ƙwala ma Nuhu kira, wani mutum da yake can zaune suna fira da mai gadi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.